Ƙungiyar Gwagwariya ta yi alkawarin insha Allahu za ta yi mobilizing akalla mutum miliyan 2 waɗanda za su zama supporters ne, masoya na gaskiya na mai girma gwamnan jihar Katsina. Sannan kuma su waɗannan mutum miliyan 2, da izinin Allah su ne za su ba da ƙuri'ar su da izinin Allah a zaɓen 2027. Shaɗana jin bismillah rahman rahim. Farko zan yi godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana wanda shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya zo Katsina ya kwana, saboda farko ya duba aiki, na biyu kuma ya wakilci ɗaurin auren ɗiyan mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda. Wannan shi ya nuna cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin shugaban ƙasa da mai girma gwamnanmu. Kuma wannan shi ya nuna mai girma gwamnanmu ya yi ayyuka da yawa, shi ya sanya ya zo har ya gayyato shugaban ƙasa ya zo ya ƙaddamar. Ya nuna, ya tabbatar da cewa shi ɗan amana ne, kamar yadda ya riƙe amanan Masari da yana gwamna, yanzu haka yana riƙe da amanar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Mu kuma a ƙungiyar Gwagwariya Amana mun ɗauki alkawari insha Allahu mu ma za mu riƙe amanar shi 100% da izinin Allah. Kuma ita ƙungiyar Gwagwariya ta yi alkawari insha Allahu za ta yi mobilizing akalla mutum miliyan 2 waɗanda za su zama supporters ne, masoya na gaskiya na mai girma gwamnan jihar Katsina. Sannan kuma su waɗannan mutum miliyan 2, da izinin Allah su ne za su ba da ƙuri'ar su da izinin Allah a zaɓen 2027. Kuma mu a Gwagwariya mai girma gwamna kawai muke yi. Abinda mai girma gwamna ya ce mu yi, mu shi muke yi. Shi yasa a dokokinmu na ƙungiyar Gwagwariya, kowane memba na Gwagwariya sai ya yadda baya da ɗan takara. Yanzu haka ni a yankina na Katsina Zone ban da wani ɗan takarar sanata sai abin da mai girma gwamna ya ce mana. A constituency ɗinmu ba mu da wani ɗan takara ɗan majalisar tarayya Rimi Charanci sai abin da mai girma gwamna ya ce mana. A ƙaramar hukuma ta ban da wani ɗan takara sai ɗan takarar da gwamnan jihar Katsina ya ce in yi. Da irin wannan za ni zauna lafiya, ƙungiyar Gwagwariya za ta zauna lafiya. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da ƙaddamar da coordinatocinmu na ƙananan hukumomi. A dokokin da muka tsara, ɗan majalisar tarayya da ke wannan, sanatan da ke wannan local government zai ba da wakilci. Ɗan majalisar tarayya da ke wannan local government zai ba da wakilci. Ɗan majalisar jiha da ke wannan local government zai ba da wakilci. Chairman da ke wannan local government zai ba da wakilci. Jam'iyya da ke wannan local government za ta ba da wakilci. Kun ga mu ba mu da ɗan takara sai abin da mai girma gwamna ya tantance mu da jam'iyyar APC. Da jam'iyyar APC ta tantance mana ta ce mu yi, shikenan mu dama mabiya ne ga jam'iyyar APC. Saboda haka membar 'yan jam'iyyar mu babu ruwansu da talla kowane ɗan takara. Shi yasa duk wanda muke tare da shi, hoton gwamna kaɗai yake ɗauka ko na shugaban ƙasa. Daga ba nan ba mu ba inda muka hito. Saboda haka muna fatan alheri da fatan Allah ya maida su gida lafiya. Waɗanda suka zo ɗaurin aure, Allah ya saka masu da alheri, kula Allah ya maida su kowa gida lafiya. Kuma da kuka zo wannan hidima, Allah ya saka maku da alheri. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.